Babban abin da ya same mu na jin daɗi a jihar Bauchi shine an zaɓi jihar Bauchi a duk faɗin Najeriya a matsayin jihar da za ta tafi Saudiya. A Najeriyance ita ne jiha ta farko, wadda abin jin daɗi ne kuma abin nasara ne, wadda alhazanmu na jihar Bauchi su ne za su fara isa ƙasa mai tsarki kafin wata jiha faɗin Najeriya. Wato mai kallo da sauraro zai ji mamaki, wannan samun na farkon ba wai kacinci kacinci ne a jefa wata jiha za ta samu wata ne ba za ta samu ba, ba a kacinci kacinci ba ne, ba kuma rotation ne a ce jihar Kano ta yi, jihar Kalaba ta yi, jihar Bayelsa ta yi, ba a kacinci kacinci ba ne. Su hukuman gudanar da aikin haji na ƙasa, wato NAHCO, su ne tsakaninsu da Saudiya ake duba idan an buɗe wannan portal na rijistar mahajjata da kama gidaje da biyan dukkan abin da mahajjaci yake buƙata wanda ake zuwa a yi. Sun duba wane ne suka cika wa'innan ka'ida. A tarihin jihar Bauchi bata taɓa samun wannan dama ba sai a ƙarƙashin mulkin Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran daular Usmaniya. A cikin wannan yanayi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya nuna jajircewa. Kaga na farko, mai girma gwamna Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, Kauran daular Usmaniya, ya samar da shugaba malami, wato Imam Abdulrahman Idris. Ba shi wannan kujera a matsayinsa na malami mai amana kuma da gaskiya, shi ya nuna jajircewar da kuma nuna wannan abin ya isa kamar yadda ya kamata. Abu na biyu, mai girma gwamnan jihar Bauchi duk abin da ya ɗaura wani a wakilci ya ce zai ka wakilce mu, to yana bashi open hand, duk support da abin yake buƙata mai girma gwamna yana yi. Ko ka san cewar idan an buɗe wannan portal ɗin, kafin ka je ka faɗa wa mahajjata ku zo ku biya kuɗin aikin haji, a ciki ne za a biya muku hotel, a ciki ne za a ɗauki nauyin abincinku, a ciki za a yi kaza, kuɗin jirgin ku duka yana ciki. Kafin a samu wannan fa, kaga mai girma gwamna shi yake yin hikima a gwamnatance a yi, idan alhazai sun zo kuma sai a zo a mai wa'innan gurbi. Kenan wannan nasara da muka samu na samun mu ne na farko a Najeriyance, jihar Bauchi ita ne za ta tafi ran 9 ga wata jirgi zai fara tashi, kuma ranar ne da a yi ƙaddamar da wannan shiri. To babban abin da muke so al'umma su gane, wannan fa ba ƙaramin nasara ba ne a ce jiha ta Bauchi a shekaran da ta wuce ina ganin mun samu award award kawai ya kai guda 20 da wani abu. A wurin hadaya mai girma gwamna ya samu award, a wurin matsuguni mai girma gwamna ya samu award, amma a wajen welfare na mahajjata ya cika musu kuɗin aikin hajjin, ya kuma zo ya ba su tallafi, matansa ta zo ta ba da tallafi, haka aikin hajjin nan ya zo ya gudana. Da wannan muke muku albishir, jihar Bauchi fa tana hannun ƙwararre. Mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad yana ba da kowane mutum da aka ba shi mukami dama ya je ya amfani da shi.